Suna ta min tambaya a game da abin da ya shafi Seaman Abbas. Maganar sallah wai da ya tafi, is it wrong or right? Militarily is wrong. Bari in gaya muku wata magana. Su ba ake so da ba abin da ya shafe su da addini. That is just the reality. Ba abin da ya shafe su da addini. Na ji wani army spokesman ya ce wai a kowane bariki akwai masallaci, akwai church. Eh, idan baka duty kana gida, that is why you have access to mosque or church. Amma muddin you are on duty, military duty, billahi lazi ba ruwansu da sallah. Ni ɗin nan da kuke gani, mun je Gambia watan mu 15, muna mu ne escort din shugaban kasan Gambia, Adama Barrow, musulmi ne. Muna raka shi masallan Juma'a, dukkan mu babu wanda ya taɓa sallan Juma'a. To kun rako shugaban kasa ya zo masallaci, ku kuke tsaron shi, an yi deploying ɗin ku, wayansu a sama, wayansu. Za ka bar gadin shi ka zo ka yi sallah ko ya za ka yi? Ko kuma kana duty a gate, kana searching ɗin motoci, aka kira sallah, za ka bar searching ɗin motocin ka je ka yi sallah? Ko kana road block, kana sentry, za ka bar road block ɗin ka yi sallah? So army ba abun da ya shafi daga sallah. Idan ka kai sallah a gidan soja, ka gane me nake nufi, that you are not on duty, amma muddin kana duty. Shi yasa yawanci a gidan soja kamar ni, yawanci za mu je wurare bana rabuwa da alwala. Kawai you pray in demonstration, tunda musulunci ya halatta. Baka samu dama ba, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah tana da lokaci. To idan lokacin ya dama da alwalanka, you face ko ina ne ma kai sallan, kuma Allah will accept your prayer. Amma maganan ka yi alwala kai da sauransu, ba ruwan army da wannan. Army su kawai ka musu aikin su, ba ruwansu da wani ibada ko wani abu. Da is just the reality. Bari in ba ku labari. Akwai wani sojan mu, mun yi course da shi, yana Guards Brigade Abuja yake sami. Mun yi course da shi a Nigerian Army School of Education Ilorin. Yana bani labarin wani abun da ya faru a barikin su. Ya ce akwai wani CO su, ana ce masa Ibrahim Musa, musulmi ne, ya auri wata Krista, ya koma Krista. Da ya koma Krista bai daɗe ba, wata ran ana karatun sallar asuba, limam ɗin bayan ya karanta Fatiha, mutane sun ce amin, ya zo ya karanta Sabbi, a can ƙarshe ya ce suhufi Ibrahim wa Musa, ya kunnen matar shi. Kawai matar shi ta tashi ta ce ai ga can musulmai suna masallaci suna ta zagin ka saboda ka bar addinin su. Shi go yana tashi kawai kira RSN, "RSN, go and check any imam that lead this prayer, take him to the guard room." Kawai ce a je a kulle imam ne, shi bai san me ya faru ba. Kawai imam ya zo ya ce idan OC kwamandan ka ya ce a kulle ka, ba mai tambayi me ya faru. Kawai aka zo a kulle shi a guard room. Shi bai san me ba, yayi wajen sati 2, kowa ya tambaye me kai, ya ce ban sani ba. RSN din ya zo ya tambaye shi me kai, ya ce oga ban sani ba. Sai RSN din ya zo ya samu CO commander, ya ce wannan sojan fa na ya ce bai san me ba. Ya ce ai matar shi ne ta ce ta ji ana suna addu'a, suna kiran sunai da sunan baban shi a masallaci, ana zagi shi, mutane suna cewa amin. Aka zo aka ce kai kun zagi su a masallaci? Ya ce wallahi shi bai zagi su a masallaci ba. To da maganar ta dawo bariki, a cikin mamun he wani ya karanta ce ai ran da abun nan ya faru imam ya karanta sura kaza, kuma a ƙarshen suran kun san sunan oga Ibrahim Musa, ina da maybe wannan Ibrahim Musa ne. Wallahi da Allah ya takaita mar wahala kenan, Allah ya sa wani abu nan ya zo ya tuno da abun da ya faru. Aka zo aka siyo, aka zo aka samu imam, ya ce to ai Ibrahim Musa, ya ce ai sura sunan wata sura ne a cikin Qur'ani, ba wai da siyo muke ba. Aka zo aka siyo, da yake jahili ne ya ce bai da ba. Aka ɗauko Qur'ani English translation aka nuna mar, ga Ibrahim Moses, aka ce masa ai wannan Ibrahim Musa sunan ka da sunan babanka ai a Qur'ani yake. Wallahi buɗe baki ya ce to daga yau ya kafa doka kar a ƙara karanta wannan surar a cikin wannan barikin. Kuma billahi lazi nake maka magana, lokacin da shi wannan ogan na yake ba labari, ya ce har ya taho course, ko imam aka yi sabo sai an gaya mar OC ya hana a karanta sura kaza a cikin wannan barikin. So bari in ga muku da abin da nake so na gaya muku ba ko army, abin da ya shafi addini, ko kuma ka samu matsala da wani mai gidan. Yanzu kuna kwanan nan wata ya soja ta yi accusing din wani colonel, ya nemi ya yi amfani da ita, at the end ba ya dismiss ɗinta ba. You will never have problem or issue with your superior and win him militarily, saboda sun ce abun zai kawo indiscipline. Daɗi duk matsalar da ka samu da mai gidanka, na rantse da Allah army ba za su taɓa goya maka baya ba. Shi za ga wannan case na Seaman Abbas, ko da ma a ce yana da gaskiya, ya samu matsala da brigadier general sannan ya winning din case din, billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ta taɓa yiwa ba. So this is army. Su army babu ruwansu da abin da ya shafi ba. Da yanzu haka akwai wani wannan prison da ko ga aka aji shi wannan Seaman Abbas Abacha Barrack, ni karan kaina na shiga wannan prison under SID, kuma akan me? Akan wazuka ne. Akwai wani wa'azi na aka caje ni akai, wai na ce duk rikicin da yake faruwa na Boko Haram da bandit, in gwamnatin Najeriya ta ga damar ya kare zai kare.
Aka caje ni, military police suka kawo, suka ce ni as a soldier inside uniform na yi wa'azi publicly, na ce in an ga damar rikicin nan ya gwamnati in ta ga damar ya kare ne ya kare ne. Ina nufin gwamnati bata ga damar ya kare bane kenan? Da sanin gwamnati ake kashe fararen hula da soja, aka kulle ni. That is just the reality. Akwai wani yaro da na haɗu shi, ana ce masa Galadima. Wallahi lokacin da na haɗu shekaran shi 2 da wani abu, har yau da na muke muku magana yana kulle, yanzu shekara 4 da wani abu a Obenze Barracks Onitsha. Shi wannan Galadiman, huduban Juma'a lokacin an yi budget ɗin kuɗi lokacin Buhari 221, an ba da almost how many, fiye da rabin budget ɗin Najeriya ya tafi a defense, aka ba wa defense. Lokacin mu Buhari ya yi oda na wasu jiragen sama guda biyu na yaƙi, to an ba wa defense kuɗi da yawa. Da yake huɗu ba a masallacin Juma'a, yanda shi yake gani kenan a prison, yana huɗu ba a masallacin Juma'a, yake cewa army da ya kamata mu ji tsoron Allah, duk abin da gwamnati ya kamata ta bayar tana bayarwa, mu ji tsoron Allah. Ku sani idan soja ɗaya mutu ko civilian ɗaya mutu, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Yake da karanta musu ayoyin da suka danganci kisa a musulunci. Wa katabna ayoyi da suka zai umar qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'a. Ya karanta musu irin wannan ayoyi akan su ji tsoron Allah, gwamnati ta ba su kuɗi, su yi abin da ya dace da kuɗin, su daina bari a matsayin su na generals ana kashe soja, a kashe civilian don ku samu abun duniya. Allah will hold you responsible in the day of judgment. Wallahi wannan wa'azin ya musu, ana yayi firi huduwa, ana gama sallah, CO su ya kira military police, ya ce a bincike shi. Da aka kama shi, aka kai shi, aka kulle shi a Abacha Barracks, aka dawo da shi Tamando Barracks. Yanzu da nake muku magana yana Ibadan har yau, shekara 4 da wani abu. Lance Corporal is a Lance Corporal 70 intake, Lance Corporal Galadima, billahi da har yana yau yana kulle akan wannan maganar da ya fara. So army organization mutum ne, mutane wanda ba ruwansu da addini. Duk addininka, duk addininka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka taba army za su ci ubanka dai how they are. Su kawai they were program just to love the job. Da yawa daga cikin general haka suna cewa ni akwai wani komandan mu NMS boy ne, abu kanan zai ce, "I know nothing but army work." Ba abun da ba ruwansu ma da wani magana addini ko na abu. That is just the reality. So saboda haka mutanen da suke tunanin wai Lance Corporal Abbas kaza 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 da sauransu, wallahi tallahi akwai case, mutane sojojin da suke da case wanda ya yi da yawa da under detention, wasu shekara 5, 6, 7. Kawai dai Allah Ubangiji ya kiyaye. Lokacin da muke abu nan, da yawa daga cikin sojojin kowa ce yake yana fitowa zai sa paper ya bar aikin shi. Za ku ga yanzu mutane suna kowane shekara mutane fiye da dubu nawa suna sa paper suna barin aikin soja. Me za ka yi da irin wannan? Sai suna ta min tambaya a game da abin da ya shafi Seaman Abbas, maganar sallah wai da ya tafi, is it wrong or right? Militarily is wrong. Bari in gaya muku wata magana. Su ba aikin soja ba abin da ya shafe su da addini. That is just the reality. Ba abin da ya shafe su da.